تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. A jiya cikin ikon Allah mun tsaya a ƙarshen aya na 77 nake ga 77. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na 78. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, kafin mu ci gaba da tafsirinmu, idan akwai wani abu wanda ya afku, mukan ɗan yi sharhi ko mu yi bayani kafin sai mu ɗaura karatu. So ina so zan yi ishara ne saboda wani bidiyo da aka tura min na wani bawan Allah wanda ya yi yana kuka akan cewa akwai wani matashin yaro da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zagi musulmai, ya zagi Ka'aba. Saboda haka shi a matsayinsa na ɗan ɗariƙa sai take revenge ƙarƙashin wannan, yake bayani akan cewa yana sanar da hukuma ta kamo wannan yaron. Idan ba ta kamo shi ba, to da ni da Dr. Husaini rayuwarmu yana duk inda muke sai ya neme mu ya kashe mu, dole sai ya kashe ɗaya a cikinmu. To alhamdulillahi, wallahi tausayi ka bani. Ka san tausayin da ka ban? Tausayin da ka ban shine gaba ɗaya da kai da malamanku na ɗariƙa sun cutar da ku. Ɗariƙa ta cutar da addini a duniya gaba ɗaya, musamman ma a Najeriya. Sun ƙi sama su koyar da ku addinin musulunci, su gwada muku hakikanin menene abin da ake kira da suna kishin manzon Allah da soyayyar manzon Allah. Da bakinka ka ce waɗannan malaman guda biyu, ka gwada ni, ka gwada Dr. Husaini, sai ka ban tausayi. Ka san matsayin rayuwar malami a addinin musulunci?
Kai da ba karatu kai ba, baka ƙyale iyalanka ba, baka ƙyale 'ya'yanka ba, baka ƙyale 'yan uwanka ba, baka rabu da mahaifiyarka ba, ka tafi ka je kai karatu, ka zauna a inda ba kowa, baka san kowa ba daga kai sai kanka, sai Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nufe ka da samun dama na karatun Alkur'ani mai girma ko karatun addini. Kai ma kake jin akan manzon Allah za ka iya kashe wani? Ya kake jin mutumin da ya bar ‘yan uwansa, ya bar neman kuɗinsa a daidai lokacin da yake matashi, yake cikin zirya na samun kuɗi? Yanzu fa daga inda kake magana baka iya barin shagonka ba saboda ka je ka yi karatun addini ko kuma saboda darajar hadisan manzon Allah ba. Na rantse da Allah, lokacin da na bar ƙasan nan ina tsakiyan kasuwanci, a lokacin da nake ziryan tsakiyan samun kuɗina, daidai lokacin da na samu jarin da zan iya tsayuwa, waɗanda nake kasuwanci da su, duk waɗanda nake kasuwanci da su na tafi na basu. A cikinsu babu wanda yanzu bai mallaki abin da ya wuce tunaninka ba. Kuma a da ni nake ba su kayan suke sayarwa. Na tsallaka, na bar kasuwancin, na bar iyayena, na bar ‘yan uwana, na bar kowa don in je in san waye manzon Allah, in zo in kare hadisansa. Kai kake tunanin kana da kishi na cewa kai da baka da karatun addini, a yanzu haka in an tambaye ka yaya manzon Allah yake, tsayuwarsa, dariyansa, kwanciyarsa, zamansa, tafiyarsa, fuskansa, gashinsa, rigansa, wandonsa, izarinsa, gyautonsa yake sawa, duka ba wanda ka sani a ciki. Kai yanzu a yadda kake ce kana kishin manzon Allah ne, da a ce maka Allah Maɗaukakin Sarki in ba din ya riga ya sa kunhi na gane manzon Allah a jikin ɗan adam ba, idan ya yi mafarkinsa in ya san shi ba, da za a zo a ce ga Abubakar ga manzon Allah nan a zaunar da su, a ce maka Abubakar shine manzon Allah, baka yi karatu ba, ta yaya za ka yi tantance shi? Kai a maganganun da kake ba za ka iya gane waye Abubakar waye manzon Allah ba, saboda baka san shi ba, baka karanta shi ba, baka san waye shi ba. To ya kamata ka fahimta, ƙasa, kaga ƙasa da kake rayuwa kanta, idan aka rasa malami ɗaya kuka take yi. Kuma ka ce malamai za ka kashe. Na rasa wani irin hankali da tunani aka ajiye ku a kai. Ɗariƙa ta cutar da musulunci. Ya kamata ka sani abinda muke jayayya a kansa tsakanin mu da ku, muna jayayya ne fa akan kare martaban manzon Allah. Daga cikin abin da muke jayayya a kansa, bari zan karanta ma ka ji, wanda kai kake bin baya, yana cikin dalilan da ya sa manzon Allah ya sa a kashe wani, saboda wannan abin da kake jayayya a kansa din shine ƙarya wa manzon Allah, kirkira masa abin da bai faɗa ba. Kuma kai yanzu mu da muka fito muke cewa kar a yi ƙarya wa manzon Allah, a bashi akan abin da ya faɗa, wanda bai faɗa ba kar a kirkira a gaya masa a jingina masa. Kuma mu ne kake so ka juya maganan ka haifar da mene da maganan kisa a kanmu, alhalin kai ka fi cancanta fa da kisa a kan ra'ayinka. Tunda kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake rayu wani ya yi masa ƙaryan abin da bai faɗa ba, ya ce a nemo shi duk inda yake a kashe shi. Mu da muka tsaya tsayuwar daka muka ce kar ku yi ƙarya wa manzon Allah, ku bar shi akan abin da ya faɗa, wanda bai faɗa ba kar ku ce ya faɗa. Kuma mu ne kake mana tahadidi da abin da ya kamata a yanke maka hukunci da shi. Kaga shine rashin sani wai yafi dare duhu. Rashin sani yafi dare duhu. Wato akwai wani abu guda wanda mutane ba su gane shi ba. Na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, Allah Maɗaukakin Sarki yana kallo na, samarsa ce ta rufe ni, ƙasarsa nake takawa. Na rantse da Allah, Ba mun yi magana akan takalmin manzon Allah bai fi ɗan adam ba ne saboda wai dan ganin takalmin darajarsa bai kai ba. A'a, muna magana ne akan kar a jingina wa manzon Allah abin da bai faɗa ba. Addinin manzon Allah ba a ɗaukansa a bakin mawaƙi. Addinin manzon Allah yana cikin Ƙur'ani da hadisi ne. Wannan shine. Amma bari ka ji saƙona, bari in gaya ma abin da baka san shi ba. Na rantse da Allah, wallahi summa tallahi summa billahi, inda yanzu za a kawo mun takalmin manzon Allah kafin wannan maganan da bayan maganan nan, a ce mun wannan takalmin manzon Allah ne wanda tarihi ya tabbatar da nashi ne ya taba kafansa, a sa mun ga miliyan 500 ko biliyan 1000, wallahi zan ƙyale biliyan 1000 nan ɗauki takalmin manzon Allah. Na rantse maka da Allah, har cikin zuciya na nake gaya maka. Kaji ɗaya? Kazalika na biyu, wallahi summa tallahi summa billahi, da za a kawo mun takalmin manzon Allah wanda ya tabbata ya saka, yana cikin gidan tarihi, lalle ya taba kafan manzon Allah, ya tabbata nashi ne, a ce mun da wannan takalmin kai a matsayinka na Jamilu, da wannan takalmin da rayuwarka wanne ka fi so? Wallahi na fi son takalmi akan rayuwana. Saboda me yasa? Saboda takalmin na manzon Allah ne. Amma wai kun san me yasa muke jayayya da ku? Shine ba za mu yadda ku yi ƙarya wa manzon Allah ba ne. Shine matsalar. Su ka san abin da ake gaya musu, abin da wayannan rubabbun malaman suka gaya musu, sun gaya musu cewa duk wanda ya ce takalmin manzon Allah bai fi ɗan adam ba, to yana matsayin wane ne? Yana matsayin makiyin manzon Allah ne. Abin da suka gaya musu kenan, kuma abin da suka ɗaura su akai kenan. Ka san wannan abin shine abin da suka yi a wancan shekaran ya haifar da damuwa a Sokoto. Usman Buda kaman wasa a cikin kasuwa magana ya tashi akan maganan ba a neman taimakon manzon Allah in an shiga bala'i. Wayannan yaran three idiot na Bauchi suka tunzura yan ɗariƙa, suka musu pumping, yaran nan sai da suka kashe bawan Allah nan akan abin da ko gaban Allah aka je ba su da abin da za su kare kansu da shi. Yawa, ba su da abin da za su kare kansu da shi. Yawa, to yanzu ka zo ka ce kai ka ce wa'annan malaman za ka kashe su idan ba a nemi wa ba, in ba a nemo yaron ba. Tukunna a matsayinka na idan son manzon Allah kake yi, ka san addinin Annabi Muhammad? Matsayin rai ba ma na malami ba tukunna, ka san matsayin rai ba na malami ba tukunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi ɗakin Ka'aba ya ce ran ɗan adam ya fi shi. Kai ka zo ka ce za ka kashe ɗan adam, da ka kashe mutum, mutum ma malami ne ka kira shi suna malami mai karantarwa, wanda yaron da ya yi zagin ba musulmi ba ne, kuma ka ce kai za ka yi kisan. Wannan wani irin rashin hankali ne, wani irin rashin tunani ne wannan, wani irin rashin tunani ne wannan. Ka san dalilan da suke sa a kashe mutum a duniya? Ka san su a shar'ance? A cikinmu akwai mutum ɗaya da ka iya faɗa cewa shi ya masa umarni akan ya je aikata abin da ya aikata? Ko fastotinsu ba ni tsammanin akwai wanda zai masa umarni akan ya je ya zagi, akan ya zagi addinin musulunci, ya zagi manzon Allah, ya zagi Ka'aba, ya zagi musulmai gaba ɗaya. Ballantana musulmi malami mai karantarwa, wanda duk abin da muke muna ne mu kare martaban musuluncin, kuma sai ka ɗauko hukuncinsa mu sai ka sake mana. To kai awa, kai awa, wai yau idan aka samu mutum tukunna ya zagi manzon Allah, me hukuncinsa a shari'ar musulunci? Hukuncinsa hukuncin kisa. Amma kai da ka kashe shi? Mutanen gari ne za su kashe shi? A'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba da umarnin kisa a matsayinsa na manzo ne, kaji na farko, matsayinsa na shugaba, matsayinsa na alƙali, kai ba kowa ba ne, ba ka da iko, ba ka da iko. Ko an kama mutum yayi zagi ka ce kai da ka kashe shi, baka da wannan ikon. Hakkinmu ne musulmai mu kama shi, idan muka kama shi sai mu damƙa shi wa shari'a court.
Ko shari'a Upper Court, ko shari'a Court of Appeal, ko shari'a Commission, ko Hisba, sai mu kama shi, sai mu damka su, sai su kai shi kotu, sai a yanke masa hukunci na shari'a musulunci. Amma ba hakki ne ka zo ka ɗauki hukunci a hannunka ba, baka da wannan dama, kuma manzo Allah bai baka dama ba. Yawa. So saboda haka dariƙa ta cutar da al'umma, ta cutar da musulunci, ta raba mutane da asalin musuluncin da suke kai. Shi yasa ina faɗan cewa ɗariƙa daban, addinin musulunci daban, mutane suna ganin kamar wasa ne. Ba wani abu wanda musulunci ya zo da shi wanda ɗariƙa ba ta zo da kishiyarsa ba, wallahi. Yawa. Da sunan kishin addini zai maka umarni, da su yi umarni a je a kashe malaman sunna, wai da sunan kishin addini, wai da sunan kishin manzon Allah. Alhalin fada fa suke da abin da manzon Allah ya zo da shi malam, kuma da wannan da su makale su sa a je a kashe malamin sunna. Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan littafin ya kai kusan shekara 700. As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zararren takwabi akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Idan ka zo cikin wannan littafin a shafi na 300 da wato ainihin biyar, yana cewa amarar rasul bi qatli qaumin kanu yasubbunahu ma afwihi an ghairihim. Manzo Allah yayi umurni da a kashe wasu mutane, wasu tawagan jama'a wanda suka kasance kanu yasubbunahu, suna zagin sa, ma afwihi an ghairihim, wasu kuma ya musu afuwa. Sai ya ce a tariqatul ashira, hanya ta biyar, hanya ta 10, annahu sallallahu alaihi wasallam, lalle shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, amara fi halin wahidatin bi katli jama'atin mimma kana yu'zihi bisabbi wal hija. Manzo Allah yayi umarni akan a kashe wasu wanda suka zo sun zage shi, sun kuma yi waƙa na cin mutuncinsa. Ma afuwihim amman kana ashaddu minhum fil kufri wal muharabati bin nafsi wal mal. Amma ya afuwa ma wasu wa'anda su sun yaƙe shi, sun kashe rayukan wasu kuma daga cikin musulmai, sun ƙwace dukiyan wasu. Faqatala Uqba bini Abi Mu'ayyitin sabran bis safra, an kashe Uqba dan mene, dan Abi Mu'ayyid. Wa kadhalika an-Nadr bin al-Haris, an kashe shi shima. Kama kana wato ani yu'dhiyanihi, kamar yadda aka samu suna cutar da manzon Allah. Wa yaqtariyani alaihi, sannan kuma bayan wa yaftariyani alaihi, suna kirkira masa ƙarya, suna gaya masa abin da bai faɗa ba. Daga cikin dalilan da ya sa manzon Allah ya sa aka kashe wayancan mutanen, suna zaginsa. Kaji ɗaya? Sannan sun yi waƙoƙi na cin mutuncinsa. Kaji biyu? Wa yaftariyani alaihi, sun kirkira masa ƙarya abin da bai faɗa ba, sun ce ya faɗa. Wannan dalilin yana cikin dalilan da ya sa aka kashe su. To da mu da ku, duk maganan da ake yi akan maganan takalmin nan, da mu da ku mun yi ittifaki akan manzo Allah bai faɗa ba duka. Ba wani malamin ɗariƙa tun da aka fara magana nan da ya fito ce manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa. Babu. Sun ce da mu da ku duka mun yi ittifaki akan haka. Wani malami na ɗariƙa ya kira ni daga Maiduguri, ba nan faɗi sunansa ba, tunda ba mai haka da shi akan zan faɗi sunansa ba. Ya kira ni ya ce mun abin da ka faɗa haka ne, amma ba ka ɗaga mana ƙafa akan hidiman ɗariƙa kwata-kwata. Yawa. Har gwandama malamin kun yake faɗa, ya ce har gwandama malamin kun a wasu lokuta yana ganin mutuncin wasu a cikinmu, amma mu ba mu san me muka baka ba, kwata-kwata ba mu da mutunci a idanunka. Yawa. Wallahi haka ya gaya mun. Ya ce wannan maganan takalmin abin da ka faɗa gaskiya ne, ba hadisi ba aya, amma dai manzon Allah takalminsa ya fi kowa. Na ce masa eh, wallahi itikadin abin da ke cikin zuciyana, ni ban yadda manzon Allah takalminsa ya fi kowa ba, amma inda za ka kawo min takalmin manzon Allah ka tambaye ni, ni Jamilu, zan ce maka takalmin manzon Allah ya fi ni daraja. Ni inda za ka sa ni ka ajiye ni ka ce wa za ka zaɓa, kanka ko takalmin, wallahi tallahi zan zaɓi takalmin, saboda na manzon Allah ne, inda ya tabbata na shi ne.
Amma ban yadda ya fi mutanen duniya ba. Me dalili? Saboda manzo Allah bai faɗa ba. Shi ne fa kawai. Sai na ce, sai zai kawo wani maganganu, na ce masa a'a, mun yi karatu a nan, mun tura mene ƙalubale. Ba wani wanda zan saurara a cikin ku. Duk wanda yake da ja akan cewa wannan maganan manzon Allah ya faɗa kuma addinin Annabi Muhammad ne a haka, dan Allah ya fito a cikin malamanku ko ɗalibanku da kuka yarda da su, ya yi mubahala yadda na yi. Idan addinin Annabi Muhammad haka yake, ya ce takalminsa ya fi kowa, kuma akan haka ya kafa addininsa, Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da ku, kuma Allah ya gwada aya akan mutum. Ni na yi, kuma ku yi daga inda kuke. Amma na ce masa yanzu kai kai, ya ce a ai abin bai kai ga wannan matsayin ba. Wallahi yaki, wallahi yaki yayi. To kuma sai me? Ni fa daga ran da na yi mubahala a nan, wallahi daga ran da na rufe chapter. Wasu malamai daga gefe da suke ƙananan maganganu, shi yasa nake yawan maimaita magana. Amma tun da na yi mubahala a nan, wallahi chapter na riga na rufe ta, shikenan, ba wani magana bayan wannan. Duk wanda yake ga takalmin manzon Allah ya fi mutanen duniya, kuma magazan Allah haka ya faɗa, kuma addinin Annabi Muhammad haka yake, ya je ya rantse. Idan ba haka ba ne, Allah ya tsine masa, Allah ya gwada aya a kansa, Allah ya tabbatar da mai gaskiya tsakanin mu da shi. Shikenan. Amma kaga abin da kuke ƙoƙarin haddasawa tsakanin magoya baya, kun raba su da asalin addinin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya zo ya sa an kashe wani saboda ya masa ƙarya, ko kun ƙirƙiri magana, kun ɗauki maganan jahili mawaƙi, kuna kuma da shi mene addini. Kuma wanda ya fito ya ce ba maganan manzon Allah ba ne, kun cuna shi da jahilai, kuna so ku haɗa shi faɗa da su. To akwai ranar tashin alkiyama. Yawa, akwai ranar yau mutubula sara'ir, akwai yau tagabun, akwai yawmun majmu'un lahun nas, ranar da Allah zai tara mutane duka. Yawa, ranar da Allah zai tara mutanen duniya duka, ranan akwai ranan duk za mu je gaban Allah dukanmu. Yawa, kuma kowa zai je yi bayani. Yawa, to kaji kenan. Sai ya ce wa yaftariyani alaihi, suna kirkira wa manzon Allah ƙarya, su jingina masa abin da bai faɗa ba. Yawa, wa yut'inani fihi, suna sukan manzon Allah ma astibqaihi ammatal, wato ainihin asra. Sai ya ce wa qad taqaddama annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gabata ya ce mali wato ainihin uqtalu min bainakum sabran. Manzo Allah ya ce yaya za a yi ku bari ana kashe ni a tsakaninku bisa haƙuri? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce bi kufrika. Oke, a wani ne yake cewa ya ma'ashar Quraishin, ya ku taron Quraishawa, mali uqtalu min bainakum sabran, yaya za ku yi me na muku za ku kashe ni a tsakaninku, wato ainihin ba za ku yi haƙuri ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa bi kufrika, saboda kafircinka, waftira'ika ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kirkiran ƙarya da kake yi wa manzon Allah, abin da bai faɗa ba ka kirkira ka ce ya faɗa. To wallahi yana cikin dalilan da yasa kuka ga mun saka kaimi akan a bar addinin yadda yake. Kar ku je ku kirkira abin da baya cikin addinin ku sashi. Kirkira wa manzon Allah ƙarya, abin da bai faɗa ba a faɗa a ce ya faɗa, wannan yana cikin abin da ke bata addini, kuma yana cikin abin da ya sa manzon Allah ya yi umarni aka kashe wasu. To inda na nan kai da kake ce zaka zo ka neme mu ka kashe mu, in ban da batan basira, yana ce wai sai yayi kuɗin mota, ko ina sallah a masallaci ne, ko muna sallah ne, sai ya zo ya kashe mu. To yanzu idan ka zo ka kashe mutum yana sallah, kai kuma ya matsayin ka yake? Kenan ka yadda muna sallah, ka yadda, kuma ka ce malamai, ka yadda mu malaman ne muna karantarwa? Gibin da mutum ɗaya ke tarewa a cikinmu, kai kada ka iya tare shi? Eh, za ka iya? Daga farkon rayuwanka, lokacin da ka san kai waye zuwa yau, idan aka tambaye ka mutum nawa ka musuluntar, nawa suka amfana a hannunka, mutum nawa suka haddace Qur'ani a wajenka, mutum nawa ne suka haddace hadisai a wajenka, yara nawa ka tarbiyyantar, sabbin musulunta nawa kake ɗaukar nauyinsu, talakawa nawa suke zuwa maka da kuka idan gari ya waye, koke-koken marayu nawa kake kashewa, marayu nawa kake ɗaukar nauyinsu.
Nawa kake ɗaukar nauyinsu? To duka wannan mas'uliyar malamai ne. In baka sani baka sani. Yawa, in baka sani baka sani. Me kai kai? Me kai? To abinda nake so in gaya muku shine abinda kuke so ku yi tsantsagwaryen jahilci ne. Yawa, tsantsagwaryen jahilci ne da rashin karatu da wato ainihin fahimtar rayuwa a baibai. Kana tsammanin akwai wanda zaka kashe kai a barka? Kana tsammanin haka? In ma kana mafarki ka farka ƙwarai da gaske. Yawa, in ma kana mafarki ka farka ƙwarai da gaske. Yawa, akwai matsalar da da ka tona ta, wacce idan ka tona ta Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yawa, ka ji tsoron fitina idan ta tashi. Yawa, ba ta samun waɗanda suka yi zalunci su kaɗai. Shi yasa manzo Allah ya ce alfitnatu na'imatu la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina da ka ganta tana bacci tamkar wutan daji ne, Allah ya tsine ma wanda ya daga ta. Yawa, muna da ɗalibai a gabanmu a cikin garuruwan da muke koyarwa, muna da ɗalibai a sassa na duniya, muna da ɗalibai a sassan garuruwa daban-daban. Kana tsammanin cewa kawai abu ne mai sauƙi ka zo ka kashe mutum haka kawai ka kama hanya ka tafi abinka? Haka kake tsammani? Wannan rashin hankalin tun da aka fara da awar sunna, yan bid'a su suke yin wannan abu. Malamin sunna idan ya taso, ko matashin malami na ahlus sunna, za a masa tadidi da kisa, za su ce za su kashe ka. Su waye suke haka? Ko yan bid'an, yan dariƙa, ko kuma yan shi'a. Yawa, amma a ƙasan nan ba wani malamin sunna da aka taɓa samu wanda ya tura ɗalibansa ya ce ku je ku kashe wani. Babu. Ko ɗalibansa su tashi su ce za su yi kaza ma wani. A'a, babu. Babu. Malamin sunna ne da ake kira suna malaman sunna sanannu, irin su Sheikh Jafar, irin su Sheikh Albani Zaria da sauransu. Babu. To ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Wannan jahilcin shi kuka yi shi a Sakkwato. Yawa, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. To saboda haka ya kamata ka sani. Sai suka ce wa ma'alumun anna mujarradal kufri yubihul qatl. Yace sananne ne idan mutum kawai ya zamo kafiri, wannan yana iya halattuwa an je wajen yaƙi a kashe shi. Fa'alima anna al-iftira ala nabi sallallahu alaihi wasallam sababun akhar. Sai aka fahimta kirkiran ƙarya wa manzon Allah shi kuma wani sababi ne na daban da yake jawo mene a kashe mutum. Kaji wannan bayanin yana nan a cikin mene as-sarimul maslul ala shatimir rasul. Saboda haka ka shafa akan ka ruwan sanyi. Ƙaryan da kai wa manzon Allah akan takalminsa shi kanshi hukuncin kisa ne akan ka inda ana shari'a musulunci. Ya kamata ka san wannan. Ba magana da kai akan da ka kashe malaman da suke kara abun ba, saboda mu mun san illan abun. Manzo Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi makomansa a wuta. Kuma ka gane inda ana shari'ar musulunci hukuncin kisa ne akan ka, kana kirkiran ƙarya kana ce manzon Allah ne. Yawa, matukan ka sani hukuncin kisa ne akan ka. Yawa, wannan kenan. Soyayyen da kuke kafawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuke ganin wai soyayya ne, wannan ƙarya ce, ba soyayya ba ce. Yawa, jahilci ne wannan abin da kuke yi din. Ya ake soyayyan manzon Allah? Taho cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin ya tattara, zai yi wuya ka samu littafin da ya tattara wato ainihin yadda ake nuna soyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama from A to Z irin wannan littafin. Mai littafin ya rasu kusan shekara wato ainihin hijira tana da shekara 700 da wato ainihin 72. Kaga yanzu shi ma yana da kusan shekara 800 da wani abu da rasuwa, shi ma kusan ya doshi 1000. To a cikin littafinsa a ɓangaren mujalladi na biyu ya kawo bayani akan fita azimi amrihi, wajen girmama al'amarin manzon Allah ya ake yi, wa wujubi tauqirihi, da kuma ganin wajibcin ganin girma da kiman manzon Allah, wa birrihi, da yi masa biyayya ya ake yi. Duk ya kamata su zauna su karantar da ku ne, ba da kai ake yi ba, amma duk ba su muku ba. Yawa, Sai idan an zo ana ba da kariya wa sunnan annabi, ku tashi ku ce mene da ku kashe mutum, ko kuma ku zo ku ɗauki manzon Allah abin da ya faɗa da shi, sai ku zo ku ɗauko, sai ku dawo da shi. Yawa, sai ku sa abin a bagire na mene, wai na girmama manzon Allah. Wanda ya taso malami yana yin magana, sai a haɗa shi faɗa da jahilai. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suke jin tsoro. Wai fa yanzu ka san abin da yan dariƙa suke so su yi? Suna so ne su mai da abin ya zamo haddi ne, red line ne, guideline ne da suka saka cewa baka isa ka yi magana akan manzon Allah idan an yi wani abu na ƙarya da suka kirkiro ba. Kana faɗa sai su ce makiyin annabi ne, sai su haɗa ka da jahilai. Shine yasa malamai suke jin tsoro. Duk kaga manyan malamai sun yi shiru, kowa na tunanin wai me zai je dawo. Na rantse da Allah, da manzon Allah yadda ya karantar da mutane, yadda ya ɗaura mutane akan addinin nan, da na tunani wai me zai je ya dawo, wai zai yi tunanin iyalansa, wai zai yi tunanin a'a za a masa tahdidin kisa, wallahi da mu ba musulmai ba ne yau. Yawa, tama wannan baya cikin lissafin sa. Allah ya ce masa fala allaka tarikun ba'd ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak innama anta mundir ko wa likulli qaumin had. Allah madaukakin sarki yake fada, ya ce kada ka ji ya manzon Allah zuciyarka ta yi kunci, ranka ya ɓaci, kaga suna maka abubuwa, sun ce ma mahaukaci, sun ce ma kaza, an ce za a kashe ka, an ce waye, sai ka ɓoye ka ki faɗan wani abu na wahayi. Allah ya ce duk abin da muka gaya maka faɗa, ka faɗa. To bari ku ji, duk abin da za ku yi, na rantsi da Allah, idan dai abu ya tabbata ba daga bakin manzon Allah yake ba, wallahi sai mun faɗa ba daga bakin manzon Allah yake ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, wannan kenan. To bari mu ji yadda ake nuna soyayya da girmama shi. Qala Allah ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Duk yana cikin mene? Girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadin Allah madaukakin sarki la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Qala Ibnu Abbas, Ibn Abbas yake cewa tauqirihi, yake cewa kai wato ainihin tu'azziruhu ay tujilluhu shine mene? Tujilluhu shine mene? Ku girmama shi. Mubarri ya ce tu'azziruhu ay tubaligu fi ta'zimihi, ku kai makura wajen sanin girman sa shi manzon Allah. Waƙa wato ainihin wannan shine bayanin da suka yi. Sai suka ce wato ainihin qala Sahal bin Abdullah ya ce la taqulu qabla an yaqula. Yana cikin girmama manzon Allah, yana cikin ɗaukaka manzon Allah, kar ku faɗa sai abin da ya faɗa. Kaji a ina ya ce takalmin sa fi kowa? Wai da mu da kai dan Allah waye masoyin manzon Allah na ƙwarai? Da mu da kai waye wanda yake tsayuwar daka wajen kare hakkin manzon Allah? Sahal bin Abdullah gashi nan a cikin littafi, ilimi a littafi ake ɗauka, ba da kai ake yi ba. Sahal bin Abdullah ya ce soyayyar manzon Allah matakin farko shine mene? La taqulu qabla an yaqula, kar ku faɗa kafin manzon Allah ya faɗa. Ba a gabatuwa wajen faɗan abin da manzon Allah bai faɗa ba. Wannan dalilin ne yasa kuka ga na sa ƙaimi, ido yayi ja akan maganan cewa bai ce takalminsa yafi kowa ba. Bai faɗa ba, bai faɗa ba. Shine dalilin ba wani abu ba. Magana ne na Sahal bin Abdullah ya ce la taqulu qabla an yaqula, kar ku faɗi abin da manzo Allah bai faɗa ba. Ba a faɗan abin da manzo Allah bai faɗa ba addinin musulunci. Mun gaya muku, mun sake gaya muku. Kuma wallahi ku kuka jawo wannan yaron ya ci mutuncin addinin musulunci, ku kuka jawo. Yawa. Amma wa man yaksib ithman fa inna ma yaksibuhu ala nafsi wa man yaksib khati'atan summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Ku kuka jawo, mu muna gaya muku ga yadda addinin yake. Ku daina faɗan abin da manzon Allah bai faɗa ba. Ku daina ishara akan abin da manzon Allah bai yi ishara akai ba. Ku daina gabatuwa wajen faɗan abin da manzon Allah bai faɗa ba. Abin da muka faɗa ba kenan. Sai kuka gabata, Kun rigayi manzon Allah wajen magana da maganan takalminsa, har ta kai ma wani rubebbe kafiri ya zo ya zage shi, ya zagi addinin musuluncin. Wa ya jawo? Ku ne. Inda kun yadda da maganan da aka faɗa a cikin Ashifa, la taqulu qabla an yaqula, kar ku gabaci manzon Allah wajen magana kafin ya faɗa, wala da haka bai faru ba, da haka bai faru ba. Saboda haka laifi ba namu ba ne, laifin ku ne, ku kuka jawo. Yan bid'a, dillalan sharri, jakadun kazafi, ku kuka jawo, ku kuka jawo. Yawa, ya ce saboda haka fastami'u lahu, ku saurari manzon Allah, wa ansitu, ku yi shiru, wa nuhu ani taqaddum wa ta'ajjul bi qada'i amrin qabla qada'i fihi. Aka hana ku ku gabatu ko ku yi gaggawa wajen faɗan wani abu ko hukunci na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. To wannan shine addinin Annabi Muhammad. Al-aslu fi dini at-tawaqquf. Asali a addini tsayuwa ake yi. Sai manzon Allah ya ce kaza, da ya ce ɗakin Ka'aba ran musulmi ya fi shi, ban faɗa ba? Yawa, da kuma bai ce takalminsa ya fi kowa ba, sai muka ce kar a faɗa. Shi ne. Saboda haka ku iya wa kanku, ku iya wa kanku. Ya ce wa an yaftatu bi shay'in fi zalika, kazalika kuma ba a ba ku umurni ku gabata wajen gabatuwa da ba da fatawa da wani abu kan abin da manzon Allah ya wato ainihin bai yi shi ba, min kitalin, na kisa ne ko yaƙi, au gairihi ko waninsa, min amri dinihim, na abin da ya shafi al'amarin addininku. Ko ni tsayuwa za ku yi, sai manzon Allah ya ce ayi ayi. To sai muka ce ayi na manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa din, a kawo. Da mu da ku muka ittifaki da malaman ku duka babu, ba za a iya kawowa ba. To idan mu kun raina mu, wannan mai littafin sa'an ku ne? Wannan littafin fa ana magana ne shekara kusan 800 baya. Shi sa'an ku ne? Ko a cikin ku akwai wanda yake da ilimin da ya kai na Qadi Iyad a cikin ku? A cikin ku akwai, da ku da malaman ku duka, duk malaman ɗariƙa babu mai ilimin Qadi Iyad a cikin su, kaf ɗinsu daga sama har ƙasa. Ka ebo tun daga Algeria, tun daga Algeria har ka zo Najeriya, ka shiga Senegal, kowa ban cire ma kowa ba, a cikin su ba wanda Allah ya masa baiwa da ilimi irin na Qadi Iyad, babu. Kuma kuna karanta littafin, me yasa ba ku karanta magoya bayan ku ba? Me yasa? Saboda haka shi yasa na ce maka kai mai maganan kisa, ni tausayi ka bani, wallahi tausayi ka ban, wallahi tausayi ka ban, wallahi da na ganta ka tausayi ka ban. Saboda an ɗaura ka akan wani bagire na guba wanda an toshe maka asalin hanya da ya kamata ka bita, sai aka ɗaura ka akan mene? Akan kwazazzabo wacce za ta kai ka zuwa ga hawiya. Yawa. So saboda haka wannan sako zuwa ga duk al'umman duniya, sako zuwa ga 'yan TikTok na duniya wanda yaren Hausa yake iya kai musu, sako zuwa ga 'yan Twitter, sako zuwa ga 'yan Facebook, sako zuwa ga kowa. Yawa, laifi laifin 'yan ɗariƙa ne, su suka yi abin da manzon Allah ya hana, kuma manzon Allah ya gaya mana, Allah maɗaukakin sarki ka ya gaya mana, falya hazaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To ga bitinan nan Allah ya fara jarabtan mu, kuna kirkiran abu kuna faɗa wanda manzon Allah bai faɗa ba. Ku ji tsoron Allah, ku rufe wannan shafin. Ku ji tsoron Allah, ku rufe babin kirkiran abu wanda manzon Allah bai faɗe shi ba ku faɗa. Kun ga kun jawa annabin mu zagi, kun ja masa zagi, kuma abin da shi ya hana malamai magabata sun hana, amma ba ku hannu ba. Kuma sai ku zo sun mayarmi bihi bari'an, sai ka ɗauko laifin da kuka yi mu ka jefe mu da shi, saboda tsabaragen son zuciya da ƙiyayya, saboda tsaban son zuciya da ƙiyayya. So saboda haka wannan shine sai ya ce wala yasbiquhu bihi, ba a yadda ka gabata da yin wani abu ka gabaci manzon Allah kai ba, ka tsaya sai abin da manzon Allah yi, ka tsaya sai abin da manzon Allah yi. Wallahi duk abin da manzon Allah yi, duk son ka da manzon Allah baka kai Abdullahi bin Umar ba. Bishiya kawai ya zo wucewa, manzon Allah ya taba tsayuwa a wajen ne ya tsaya, sai da ya tsaya yan mintocin da manzon Allah ya kafin sai ya ci gaba da tafiya.
Khadimin sai yake tambayan, sai ya ce, "A ya ka zo ka tsaya nan wajen?" Ya ce, "Na ga manzon Allah ya tsaya nan." Ya ce, "A to ka sani ko ya tsaya dan wani dalili ne?" Ya ce, "Ba na bukatan sanin dalilin. In dai ya tsaya, magana ya kare, ni ma dan tsaya." Shikenan. Wallahi tunda manzon Allah ya tsaya a wajen, ya tsaya, shikenan. Yawa. So saboda haka mu in kaga ana jayayya da mu, manzon Allah bai faɗa ba ne. Yawa. In manzon Allah ya faɗa, wallahi babu jayayya, babu magana, ba ma tambaya. In banda ma yan ɗariƙa fa sun raina ahlus sunna. Kai ka yadda da maganan jahilin mawaƙi da ya ce takalmin manzon Allah ya fi kowa, amma malaminka ya zo kuma wanda ya fito ya ce wannan maganan manzon Allah bai faɗa ba, shi ka yanke masa hukuncin kisa. Kai da ni da kai duka mun yi ittifaki manzon Allah bai faɗa ba, ba mu da saɓani akan wannan. Haka ne? Da ni da kai mun yi ittifaki akan hadisan Bukhari manzon Allah ya faɗi su. Malaminka sai ya fito daga Abuja ya ce dukkaninsu shakka ne. Har izuwa yanzu bai cancanci hukuncin kisa a kanka ba. Dan Allah malaka ji wani irin adalci fa. Malaminka duk maganan annabi wanda kake sallah da shi, da shi kake sallan azahar, wannan maganan da yake cikin Bukhari, da shi kake la'asar, da shi kake magariba, da shi ka makale kake yawon maulidi. Maganan annabi da shi ka makale kake yawon maulidi, da shi ka makale kake taron wazifa, kuke zikiri, da shi kuke makalewa kuke gwada falalan shehunanku. Duk aka fito aka ce duk akan shakka suke. Amma har a yanzu ba wani ɗan ɗariƙa mutum ɗaya da ya fito ya ce wannan malamin da ya faɗi wannan maganan ya cancanci hukuncin kisa, babu shi. Ka ji kalan adalcin da ake wa ahlus sunna fa a Najeriya malam. Izuwa yanzu ba wani kuma ba wani ɗalibin ahlus sunna mai tarbiyya da ya fito ya ce masa ya kamata a amene a kashe shi, babu. Ko mutum ɗaya babu. Tattare da mun san ya fa ɗaura sallan azahar da muke akan shakka, ya ɗaura azahar ɗinmu akan shakka, ya ɗaura la'asar ɗinmu akan shakka, ya ɗaura magaribanmu akan shakka, ya sa isha'inmu akan shakka, kai ya ɗaura ma kalman shahadanmu akan shakka, ya ɗaura sallan gawa akan shakka, don duk a cikin Bukhari da Muslim suke. Yawa, ya ɗaura tafiya makabarta akan shakka, duk hukunce hukuncen ya ɗaura su akan shakka. Dan daga bakara hannasi babu inda aka ce ga sallan azhar, ga la'asar, ga magariba, ga isha'i, ga adadin rako'in su. Ya ɗaura tahiya ma akan shakka, dan a cikin hadisi yake a Bukhari. Manzo Allah, wato ainihin ɗaya daga cikin sabon manzon Allah yake cewa allamani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tashahhuda kaffi baina kaffaihi. Manzo Allah ya koya min yadda ake tahiya tafin hannuna da tafin hannunsa. To duka ya ɗaura wayannan akan shakka, amma har yanzu bai cancanci hukuncin kisa ba a mizanin yan ɗariƙa. Kai da ka fito ka ce kar a yi ƙarya wa manzon Allah, a bar addinin yadda yake, kar a bata shi, kai ne da su kashe ka. To ka ban tausayi, na tausaya maka. Rashin sani ya fi dare duhu, amma saƙo ne ya kai maka, ya kai zuwa wajenka. Ko baka kashe ni ba, akwai lokaci. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah kitaban muajjala. Wa may yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha wa may yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi shakirin. Ko baka kashe Dr. Husaini ba, akwai lokaci. In ka bari ma za mu je. Ta iya yiwa kakanka baya raye yanzu haka, waye kashe shi? Tafiya yi. To saurin me kake yi? Ka bari mu je gaban Allah, Allah ya hukunci a tsakaninmu. Ka ji wannan? Zai fi ma sauƙi, zai fi ma sauƙi. Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kun ji dalilin? To gaba na ƙarshe da nake so in yi magana a kai shine maganan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kira zuwa ga fastocin ƙasar nan da fada-fada da suke cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ƙungiyar kan. Ku ja wa magoya bayan ku kunne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinmu ne. Ku kimanta ku gani, idan ba mu yi haƙuri ba, waɗanda suke cikinmu suke ce su musulmai ne, za su yi masa ƙarya kawai rigima ta tashi tsakaninmu mu da su.
Duk rigiman da ake fa akan an jingina abin da bai faɗa ba ne. Rigima yake neman ɓarkewa na jayayyen hujjoji tsakaninmu da wa'yanda su suna ganin za a iya jingina masa abin da bai faɗa ba, muka ce kar a jingina masa abin da bai faɗa ba. Aka yamutsa hazo tsakaninmu da su. Idan haka ya jawo an yamutsa hazo, an murza gashin baki, mun yi ta musayan bakaken maganganu tsakaninmu da juna akan kar a jingina wa annabin abin da bai faɗa ba. Ya kuke ji zuciyarmu idan har aka taɓa annabin? Kana jin mutumin da bai iya haƙuri a jingina wa ɗan uwansa ya jingina wa annabinsa abin da bai faɗa ba, kana ganin cewa zai iya haƙuri idan ka zagi annabin? Kana ganin zai iya haƙuri idan ka zagi littafin annabin? Kana ganin zai iya haƙuri idan an zagi Ka'aba? To ku kira magoya bayan ku. Sako na biyu, ku ja musu kunne su sani a shari'ar musulunci fa, idan mu aka zagi Annabi Isa, hukuncinmu shine mu kama ka, mu miƙa ka wa shari'a a fako ta yanke ma hukuncin kisa. Annabi Isa fa, ya kamata ku sani, Annabi Isa da kuke ce annabinku ne, shi ma annabinmu ne, yana cikin ulul azmi minar rusul, amma yanzu shari'arsa ta riga ta shuɗe. In ya dawo ma da shari'an Annabi Muhammad zai aiki. Idan kuna ganin Annabi Isa ba annabinmu ba ne, sannan mu a wajenmu duk wadda muka samu ya zage shi hukuncin kisa ne a kansa, amma ba mu da mu kashe shi ba, sai mu kama shi, sai mu miƙa shi wa hukuma, shari'a a court, shari'a court of appeal, sai ta yanke masa hukunci na kisa. Ko ya tuba sai a ce tuban da ta masa amfani a lahira. Ya kuke ji idan kuka zo kan annabinmu wanda shi aka turo mana shi, wanda shine imamul mursalin, shine khatamun nabiyyin, kuna jin idan kun zage shi za a bari? Da Annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Isa, da Annabi Yunus, da Annabi Lut. Annabi Lut idan ka zaga a shari'ar musulunci kashe ka za a yi. Idan ka zagi Annabi Yunus kashe ka za a yi. Idan ka zagi, shin hakki ne na idan aka zagi manzon Allah ka ɗauki makami ka kashe mutum? Hakkinka ne? Ba hakkinka ba ne wannan. Kai mutum ne mai littafi, addininka addini ne na tsari. Yawa, babu yadda za a yi addininka ya ce ga yadda da ka shiga bayan gida, ga yadda da ka fito, ga yadda da ka tsaya a gaban madubi, ga yadda da ka faɗa in ka tsaya gaban madubi ka yi addu'a, ga yadda da ka sa takalmi, ga yadda da ka cire takalmi, kuma ya manta da in aka zagi annabinka ga yadda da ka yi. Ba zai yiwu ba. Saboda haka ku koma kan littafinku, idan aka zagi annabinku yaya za ku yi? Shin za ku tada rigima ne? A zo mahaddatan cikinku a turo hukuma su harbe ku? A rasa mahaddata Ƙur'ani a cikinku? A rasa ɗaliban wato ainihin university a cikinku? A rasa ɗaliban da suke yunkurin zana junior WAEC a cikinku? A rasa ɗaliban WAEC, a rasa ɗaliban NECO, a rasa ɗaliban da suke makarantar Islamiyya, a raba ku da matanku, a ƙona gidajenku, ku tada fitina, ko kuma yaya? Ba haka musulunci ya ce mu yi ba. Yawa. Saboda haka duk wanda aka samu ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya faɗi baƙar magana na zagi da cin mutunci wa Annabi Muhammad, kafiri ne shi ko musulmi, hakkin kashe shi baya hannun gama garin mutane. Aikinku ne ku kama shi idan yana hannu, in ya gudu ku yi report wa 'yan sanda su je su nemo shi, su kama shi, su gurfanar da shi akan a gaban shari'a court of appeal ko shari'a upper court, a yanke masa hukuncin da ya dace da shari'a. Amma ba hakkinku ne ku ɗauki makami ku rufe masa ba. Babu inda aka faɗi wannan a shari'ar musulunci. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka kira da nake yi zuwa ga fastoci da fada-fada da ƙungiyar CAN ta Najeriya, ku ja kunnen Kiristocin da suke Najeriya, ku ja musu kunne. Addininmu ba.
Ba addinin tsokana ba ne, addini ne na bayani da hujja. Addini ne na bayani da hujja. Duk wani Krista ya tsaya a matsayinsa dangane da annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Ka sani a matsayinka na Kirista, babu yadda za a yi wanda ya fito daga cikinmu mu musulmi ya zagi Annabi Isa, shari'a ta yanke masa hukuncin kisa, kuma kai da baka cikinmu ka zo ka zagi annabin ka ce za a yi zaman lafiya. Wallahi baka nemi zaman lafiya ba, baka nemi zaman lafiya ba. Saboda haka aikin fastoci ne masu hankali da tunani a cikinsu, fada-fada masu hankali da tunani, kan da take da hakki na nusantar da su da mene, da jan hankalinsu. Ku ja musu kunne, kowa ya girmama wato ainihin annabin da aka turo. Saboda mu dama ba a addinin mu babu cin zarafi ko wulakanta wani annabi, babu shi ko ɗaya. Kuma in kai kashe ka za a yi addinin musulunci, amma hakkin kisan yana hannun hukuma. Yayin da ya kasance a garinku ba amfani da shari'a, to hakki ne na gwamnan garinku ya sa a nemo wannan yaro a riƙe shi domin a hukunta shi, a masa hukuncin da ya dace da shi. Wannan shine saƙon. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saƙo na gaba zuwa ga malamai. Wannan hanya da malamai fa suka ɗauka, wallahi hanya ba za ta bulle da mutane ba. Barin wani tsari na karantarwan addinin musulunci saboda tsoron mutane, gaba ake tunani, gaba za a wayi gari asalin musulunci sai an wayi gari wallahi tallahi mutum bai sai karantar da shi ba, saboda kana tsoron wai me zai iya biyo baya. Malaman Najeriya suna bani mamaki a wasu lokuta akan zanga-zanga da aka ce za a yi, da ke ba su da interest a kansa. Ba ina magana ne akan zanga-zanga halal bane, akan zanga-zanga da yake malamai ba su da interest. Ba irin abin da magoya baya ba su gaya musu ba. Magoya baya ba su ce da su jefo malami daga ina, daga kan mimbari idan yazo ya ce kada yi zanga-zanga ba. Amma malaman sun sake, suka yi ta bayani, suka yi ta bayani, wallahi ba su sake ba. Me dalili? Saboda wara a zalika, a bayan haka akwai siyasa ta ciki, akwai siyasa a cikinta, akwai moro-moro, akwai wani jin daɗi na gefe guda. Ban ce duka ba, a cikinsu akwai wanda ya tsaya tsayi wanda ka dan Allah yake yi, kuma ya tabbatar da zanga-zangan ba addini ba ne, kuma ya sanar da mutane. Amma akwai wanda suka tsaya ne dan mene? Dan kare martabarsu da siyasarsu da jam'iyyarsu. Idan an yi suna ganin siyasarsu za ta lalace. Zanga-zanga ba addini ba ne a musulunci. Amma wani nukuta nake so ku gane. Nukutan shine, me yasa malamai suka yi kara tsaye suka tsaya akan mene? Akan dolen dole sai an janye magana zanga-zangan nan. Matasa suka musu tawaye, har wasu matasan cikin 'yan TikTok da 'yan Facebook suka dinga ce za su jawo su daga saman mimbari. Ba yi haka ba? Amma malaman sun sake abun? Ba su sake ba har sai da aka rage wa abun ƙarfi. Kaji ɗaya? Yawa. Ba irin magana, ba irin cece kuce, ba irin zage-zage, ba irin bakaken maganganu da ba a yi ba akan mene? Akan maganan Quran Convention, Quran Festival. Amma malaman sun sake? Suka dage, ba aya ba hadisi, amma sai da mene? Sai da suka samu hanyar da za su ba shi kariya. A ƙarshe dai ba tsananin hujja ne ko rashin hujja yasa aka bar shi ba, an ce an ɗaga ne saboda wani matsayi ko wani tunani da ake yi na dandazon mutane da matsala idan ta tsaro aka ɗaga shi. Amma fa har zuwa ranar da aka ce an ɗaga abun, malaman ba su janye ba. Me yasa malamai suke samun ƙarfin zuciya a can da can, amma me yasa ba za su samu ƙarfin zuciya da dogewa akan abin da suka san gaskiya bane, yana nan a cikin littafi, yana nan a cikin Qur'ani, shine a hadisi ba? Me dalili akan haka? Wai kun hangi abin da kun fahimci abin da nake nufi? Yawa. Hakki ne akan malamai su tsaya su doge Abin da yake mutane ba su gane ba, su karantar da su, a turza, a turza, a juya, a turza tsakanin malamai da jahilai, ƙarshe har Allah maɗaukakin sarki ya kawo nasara. Wallahi Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama, akan tawassuli ba irin wahala wanda Sheikh Sama'ila Idris bai sha ba. Akan raba 'yan arewacin Najeriya da laya da guru, Sheikh Sama'ila Idris babu irin wahalan da bai sha ba. Babu irin wahalan da bai sha ba. Ya turza, an turza, ya turza, an turza. Amma a ƙarshe yanzu fa, yanzu dan Allah a masallaci za mu iya zuwa mu cika masallacin nan. A cikinmu za ka samu, sai ka kana iya rantsewa da Allah, duk cikinmu ba mai laya da guru a jikinsa. Wallahi da ba wani matashi da wayanmu a cikin anguwanmu, yayinmu dukkaninsu mun sani kowa da guru a jikinsa, ba wanda ba sa guru. Haka ne malam? Yawa matashi da ka gan shi da kambu guru a nan, guru a mene, a kunguminsa, belt ma sai da aka yi bel mai gidan guru, da ka sa bel ne da ka sa guru, saboda yadda aka yi imani da tsafi da laya. Yau ina labarin sai yake? Turjiya, dogiya, kafiya da tsayuwa akan gaskiya ta sa Sheikh Sama'ila Idris aka turza, aka turza, aka murza, aka murza. Wallahi tallahi yana nan tama. Haka har Allah madaukakin sarki ya kawo fatahi. Yau ina malamanmu da ƙarfin zuciya akan wannan? Ina malamanmu da ƙarfin zuciya akan wannan? Sai an turza sai su ce su ba za su iya ba, zai haifar da damuwa. Amma idan damuwan ya zamo akan siyasa ce wacce za a iya samun wani abu, to za a iya haƙuri a kansa, amma banda maganan karantar da addini. Wai a ina kuka samu sharafin? A ina matsayinku ya samu? Kun manta da asalin waye ku. Wallahi kun manta, kun manta. Saboda haka wannan shine sakona zuwa ga malamai. Malamai, ku ji tsoron Allah. Hakkin kare wannan addinin ba yana hakkin wasu, ba yana kan wasu tsirarun mutane ba ne. Hakki ne da yake mafi girma a kanku a matsayinku na masu karantarwa. Idan kuka bar abin nan ya tafi a haka, aka zo asalin sanin waye manzon Allah, waye Allah, yaya ake soyayyarsa, ya ake girmama shi, yaushe ne ake magana ya zamo an masa ƙarya, yaushe ne yake zama wannan maganan an yi ne domin yabansa. Idan kuka kasa tantancewa mutane wannan, wallahi kun ci amanan wannan addinin, kuma kun ci amanan wannan al'umma. Yawa, kun ci amanan wannan al'umma. Saboda haka a ji tsoron Allah, a tsaya a yi abin da ya kamata, a tsaya a yi abin da ya kamata. Yawa, a tsaya a yi abin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine sakona. Allah ya datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Muna da sauran minti 10 malam. To insha Allah ta'ala ina ga karanta mana aya ko aya ɗaya sai mu fassara. Yau dai lokacin ya tafi, mun ce yau za mu ba da daman tambayoyi. Insha Allah ta'ala sai mu ba da dama na tambaya, masu tambaya su yi tambaya. Na'am, wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wa inna minhum la fariqan. Allah ya ce daga cikin Yahudawa la fariqan, wato ainihin akwai wasu tawaga, yalwuna alsinatahum bil kitab, wanda suke juya harsunansu bil kitabi akan wato ainihin littafi na Allah madaukakin sarki. Litahsabuhu min alkitab, sai su juya abun dan ku yi tsammanin wannan abun daga cikin littafi yake. Allah ya ce wa ma huwa min alkitab, kuma alhalin wannan abu ba a littafi yake ba. Wa yaquluna, suna cewa huwa min indillahi, wannan abun daga wajen Allah yake.
Allah ya ce wa ma huwa min indillah, kuma wallahi ba daga wajen Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna kirkira wa Allah ƙarya, wa hum ya'lamuna, alhalin sun sani. Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu yana fada, ya ce wannan magana da ake ana yi ne da wato ainihin Yahudawa waɗanda suke zuwa su juya maganganu, su canja su daga asalin maksad na abin da ake nufi. Abin nufi, Allah maɗaukakin sarki zai faɗi wani abu, abin da yake nufi daban, su kuma abin da suke juyawa su faɗi daban. Wajibi ne akan al'umma ya zama a gaya musu asalin haƙiƙanin wane ne Allah maɗaukakin sarki, su san waye Allah, su san girmansa, su san kuma Allah maɗaukakin sarki shi ba aboki ba ne na annabawa. Allah maɗaukakin sarki yana sama da komi. Wannan kenan. Sai ce wa ma kana li basharin an yu'tiya wallahu alkitaba wal hukma.
وما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Allah madaukakin sarki yake cewa ma kana li basharin, Allah ya ce bai kamata ma wani mutum ba ayyutiyahu Allahu alkitaba, Allah madaukakin sarki ya bashi littafi, wal hukuma da kuma hukunci, wan nubuwata ko annabci, summa yaqula lin-nasi, sa'annan wannan mutumin ya faɗa wa mutane, kunu ibadan li min dunillah, ku zamo bayina sabanin Allah. Kun ji yana cikin rigingimun da ake yi cewa mu muna magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja ne, mai kima ne, amma muka ce duk yabon da za ka yi a duniya wallahi baka isa kai yabo wa manzon Allah fiye da yabon da Allah ya masa ba. Na rantse da Allah, wallahi baka isa ba. To ga abin da Allah madaukakin sarki ke faɗa kan annabawa. Yace bayan ya zaɓe su, ya turo su a matsayin annabawa, summa yaqula linnasi, babu wani annabi daga cikinsu da yake zuwa ya ce wa mutane kunu ibadan limin dunillah, ku zamo bayina sabanin Allah. Wallahi babu annabin da ya taɓa yin haka. Walakin sai dai kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab, sukan ce musu ku zamo malamai masana Allah, malamai masu jin tsoron Allah, bima kuntum tuallimuna alkitab, na daga abin da kuke karanta ko kuka koya daga cikin littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuke mudarasan sa a tsakaninku kuke koyan sa. Wallahi na rantse da Allah, idan mutum bai iya tantance hakkin Allah da hakkin manzon Allah ba, wallahi ya mutu ya je hadu da Allah akwai garari, akwai garari. Saboda Allah maɗaukakin sarki bai kama da wani cikin annabawa, ba kuma a haɗa shi da annabawa. Shi Allah Allah ne, mun faɗa mun sake faɗa, Allah Allah ne, shi ke gaba da kowa. Allah maɗaukakin sarki shi ya yi ka. Ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya sa yake kewaye da kai, ni'imomi ne wanda wallahi wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha, ba za ku iya irgawa ba. Kuma zai tambaye ku akan wannan ni'ima. Ka tuna me yasa Allah maɗaukakin sarki ya zamo shi Allah ne, baya yiwa ka haɗa matsayinsa da matsayin annabi. Shine Allah shi ya yi ka, ya ajiye ka a cikin mahaifiyarka da ƙaulinsa wa nuqirru fil arhami ma nasha. Cikin mahaifiyarka tun daga nan yake lura da kai. Zulumatun fawqa ba'd fi zulumatin thalath. Allah ya sanya mataki bayan mataki, kana gudan ruwa na mani, ka zamo jini, ka zamo mi tsoka, ka zo sannan aka zo aka hura maka rai. Lokacin da kake ciki, Allah maɗaukakin sarki ya sanya kana cin abinci fa, amma ta yaya kake ci, me yasa baka bayan gida? Ka taɓa tambayan kanka akan wannan? Allah maɗaukakin sarki ya sa kana ci ne ta indararon da mahaifiyarka take ci. Ta nan Allah maɗaukakin sarki ya sa ta cibinka za ka ci, za ka sha, amma kuma mai ne Ba za ka yi kashi ba. Yawa. Kazalika Allah Maɗaukakin sarki ya saka fa a lokacin har farin ciki yake baka. Idan aka yi sikainin a wasu lokuta akan ce ma har jinjirin na dariya, gashi nan na juyawa, kin ga ya buɗe baki, yayi dariya, yayi kaza. Lokacin da kake nan wake sa maka wannan farin cikin? Ka taɓa tambayan kanka akan wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya sa bayan an haife ka, ka faɗo, ba ka iya ci, ba ka iya sha. A lokacin idan ka faɗo da kuka, Allah Maɗaukakin sarki zai saka cin da za ka yi ba abu ne wanda za a dafa ba a baka ka ci ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta nonon mahaifiyarka za ka sha, kuma wannan nonon Allah Maɗaukakin sarki shi ke sarrafa shi a cikin cikinta. Sai fa ta sha kunu ko ta sha ti ko ta ci abinci, sai Allah ya sawwala shi, sai ya koma abin da za ta ci. To amma a lokacin idan da ta matsa maka nonon ka gani, da ka gan shi yalo ne, kalan abincin da ta ci yalo ne. A lokacin da ka ji da ɗuminsa yake, wa ya sarrafa shi ya shiga cikinka ya zauna cikin ɗumi kamar yadda mai cin abinci zai ci? Waye wannan aikin? Duka wannan matakaiyan su muke gaya muku, ku tsaya ku san waye Allah tukunna. Ku tsaya ku san waye Allah. Dukkanin annabawa daga farkonsu har ƙarshe wanda Allah ya turo, wanda ya fi kowa daraja a duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi dukkaninsu sun zo ne su gwada mana girman Allah da kuma shi ya cancanta a bauta masa. To amma yau jahilan mutane a ƙasar Hausa su suna ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaba da Allah akan wasu abubuwa. Su suna ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai yake da Allah. Wallahi ka shiga cikin Kano ka je ka yi kallo da wasu jihohi da muke da su. Ka je Kano, ka je Maiduguri, ka zo Bauchi, ka tafi Nasarawa State, ka je Niger, inda ake samun tsagwaran jahilai wanda suka mene, wanda suka tatuli wato ainihin bid'a, suka yi tatul da bid'a. Mutum za ka iya ce masa dan Allah ka bar abin da kake, wallahi ba zai bari ba. Kana ce masa dan manzon Allah ka bari, wallahi sai ka ga ce to tunda ka zo wajen ai ni kuma ka gama da ni yanzu. Abinda muke so a wayar da kan al'umma su gane kenan, cewa Allah shi ya yi su, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wannan abin ya fara hanawa. Shi ya hana, ya hana a rantse da shi. Ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. Manzo Allah ya hana ka ce dan Allah dan annabi, shi ya hana fa, ba fa wani ne ya hana ba. Kuma ga hadisi nan, ba fa maganar mu ne wanda muka kirkira ba. To amma sai a juya a karkata, ku raina Allah, ku raina Allah, ku wulaƙanta Allah, sannan kuma mene, ku darajanta manzon Allah. Wallahi ba addinin musulunci kuke yi ba. Idan zaka wulaƙanta Allah, ka ci zarafin Allah, ka yi abin da Allah baya so, kuma ka zo ka darajanta manzon Allah, wallahi in manzon Allah na raye, wallahi tallahi ba ku isa ba, ba addinin musulunci kuke yi ba. Wannan shine. To abin da muke so ku gyara kenan. Yan ɗariƙa ku fito ku zo ku koyar da magoya bayan ku su san darajan Allah. Allah Maɗaukakin sarki annabawan nan bayinsa ne, kuma shi ba abokinsu ba ne, ba daraja ɗaya suke tafiya ba, ba darajansu ɗaya ba ne. Duk abin da za su yi in an ce musu su bari don Allah su bari, ba sai an haɗa musu da manzon Allah ba. Ba wai dan darajansa bai kai ba, darajansa ma ya wuce, amma kuma mene, shi ya hana. Ku gaya musu manzon Allah ne ya hana. Ku buɗi baki ku gaya musu manzon Allah ne ya hana haka. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, rantse da Allah ko ya shiru. Wannan fa shine kadai saƙon, shine abin da ya kamata duk 'yan TikTok, duk 'yan social media, wanda suke Twitter, wanda suke TikTok, wanda suke Facebook, da ma wayanda suke wasu abubuwa WhatsApp da sauransu, dukkaninku sako ya kai muku, ku gyara tauhidinku 'yan TikTok. 'Yan TikTok ku gyara tauhidinku. 'Yan social media ku gyara tauhidinku. Wallahi idan ka tafi lahira, Allah ba shi da kima Allah ba shi da daraja a idanunka, darajar manzon Allah kaɗai kake kallo, baka ganin darajar Allah, wallahi wuta da ka tafi. Barin gaya ma gaskiya. Yawa. Saboda wannan ba karantarwa manzon Allah ba ne. Manzon Allah ya zo ne domin ya gaya muku waye Allah. Yawa. Ya zo ne domin ya gwada muku waye Allah, ku san waye Allah, ku tafi sai Allah madaukakin sarki ya je, sai Allah madaukakin sarki ku same shi sai sa ku aljanna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu bari haka, in gobe mun zo insha Allah ta'ala sai mu karasa bayani akan wannan aya, sai kuma mu je aya ta gaba. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya shiryar da matasanmu. Wannan yaro da ya batanci zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun barranta da abin da ya yi, kuma muna kira da babban murya akan cewa su kansu ‘yan uwansa Kiristoci da su kama shi su miƙa shi wa hukuma. Duk inda aka same shi kuma al'umman musulmi su kama shi su miƙa shi wa hukuma domin a hukunta shi. Wannan shine abin da ya kamata. Amma musulunci bai ba ku dama ku ɗauki wato ainihin hukunci a hannunku ba. Wannan ya saba wa musulunci, ya saba wa karantarwa musulunci, wannan ba daidai ba ne, kuma ba karantarwa manzon Allah ba ne. Saboda baka da dama, kai ba alkali ba, kai ba gwamna ba, kai ba shugaban kasa ba, kai ba kowa ba, gama garin mutum ka ce zaka zo ka kai ne zaka ɗauki hukunci ka hukunta mutum, wannan ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya daura mu akan daidai, Allah ya shiryar da al'ummar mu gaba ɗaya, Allah ya mai da mu kan tafarkin addinin musulunci, tafarki wanda yake na ƙwarai. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Akwai masu tambaya ne? Don mun ce za mu ba da ƙofar tambaya. Na'am malam.
Malam, na ce ni tambayar da nake a nan.
Na'am.
Su 'yan ɗariƙa dama addini su a gurin mawaƙi suke ɗauka ne?
Ito.
Mawaƙin nan da ya abun na riga da ya tafi.
Ya tafi.
Kuma ba wani rubutu da ya tabbatar da cewa a'a gashi nan a rubuce kuma ana faɗa akan abun.
Na'am.
Ni tambayar da nake so a har mun kai akai kenan. Akwai dama an ɗaukan addini a gurin mawaƙi ne?
Na'am. To, wannan tambaya ne wanda ya kamata a miƙa wa malamansu. Addini in su suna iya ɗaukan addini, kaga suna ɗaukan, kaga 'yan ɗariƙa suna ɗaukan addini a mafarki. Suna ɗaukan addini a mafarki, ba sanadin rigimarsu da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ba kenan. Saboda ya ce suna ɗaukan addini a mafarki, kuma haka yake. Kaga ɗan ɗariƙa yana ɗaukan addini a mafarki. Ɗan ɗariƙa yana ɗaukan addininsa a ƙila waƙal. An ce, an ce, an ce, an ce. Suna ɗauka. To yanzu kaga ya tabbata gashi nan suna ɗauka cikin waƙa, suna ɗaukan addini a waƙa. Yawa. Amma mu Ahlus sunna, mu masdaru talaqi a wajen mu guda biyu ne. Alquran wal hadis, shine alkitabu was sunna. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Shine muna da alqur'ani, muna da hadisi. Nan shine masdaru talaqi. Idan ya zamana mun samu abin da ba a samu Qur'an aya kai tsaye a kansa ba ko nassi sarihi ba, to muna da dama mu yi kiyasi, muna da dama a samu ijma'i na malamai ko a yi kiyasi akan abu. Yawa, ƙarƙashin istinbatat kenan na al'amura. Yawa, to saboda haka wannan shine. Amma idan ba haka ba, mu ba mu da wani abin da yake akasin wayannan. To amma su akwai mafarki, suna ɗauka mafarki. Bayan suna ɗauka mafarki, suna ɗauka wato ainihin aƙila wakala jita-jita. Suna ɗaukan addini a jita-jita, suna ɗaukan addini a waƙa, tun daga shi nan yanzu sun ɗauka. Yawa, shine Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Amma mu mazar talakiya wajen mu Qur'ani da hadisi, wanda ya saba masa kuma za mu bashi. Wannan shine. Allah ya datar da mu. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar irin masallacin, akwai waɗansu ƙauyuka na irin masallacin juma'a nasu.
Na'am.
Musamman mata wurin mu za ka samu irin malamin juma'a nan, za ka ga bayan an idar da sallah.
Na'am.
To sai a kawo addu'a, a kawo salati annabi, to sai ya ta tara kuɗi. A ta tara kuɗi.
A masallatayyan ƙauye. Eh.
In an tara, musamman mata wuraren mu ta can.
Na'am.
In an tara kuɗin ana addu'a, sai a tsawaita addu'a. In aka tara kuɗi, to shikenan aka raka shi malamin zuwa gidansa.
Eh.
To sai a kasafta wannan kuɗin.
To.
Sai a rarraba wa almajirai. To na ce to wannan wani lokaci ma sukan bani, na ce a bana so.
Bai halatta ba. Yana magana ne akan Hukuncin malami ne zai zo ya yi karatu, amma idan ya yi karatun zai yi salati kai bayan sallah, ce salatin annabi 10, in na haɗe na kafa 11, kafin kai ɗaya ya ce to a kawo kuma li'ilafi kafa 10. Ka san haka suke yi. Wannan 419 ne, bid'a ne duka. Wannan yana cikin bid'o'i wanda Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi ishara akan bid'a ne wannan, bai da asali a shari'ar musulunci, saboda ba karantar manzon Allah ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce bayan sallah, bayan sallan farilla ku haɗu ku yi addu'a jama'iyyan ba. Manzon Allah bai koyar da wannan ba. Ka duba ƙarƙashin fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab, ƙarƙashin tafsirin Ibn Kasir, ya kasa addu'o'in, akwai du'a'u masala, akwai du'a'u ijaba, akwai du'a'u wato ainihin, akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Du'a'u mas'ala ita ce addu'an masalan kana da wata damuwa, yan kidnapping sun dame ku a garin ku, yan kaza kaza suna damun ku. To idan kuna so ku yi addu'a jama'iyyan, alkunutu za ku yi. Ina fata an gane. Sai ku yi alkunut, Allah ya kawar muku nawazil ne, Allah ya kawar muku da shi. Yawa. Amma ba a zo a idar da sallan magariba sai a ce kowa ya kawo in na haɗe na kafa 11, Allah kawar mana da yanki da nafin ba. Bid'a ne. Manzo Allah bai koyar da wannan ba. An gane? Yawa, wannan manzo Allah bai koyar da shi ba. Yawa. To shine ake ce masa du'a'u mas'ala. Mas'alan da ya shafe ka wanda zaka kawo. In kana so aka kowa ya je addu'an shi shi kadai. Yayi addu'ansa shi kadai, ka tashi kai nafila, sai ka daga hannu kai addu'a. Kai addu'a shikenan. Allah madaukakin sarki yana kusa zai karɓa in Allah yadda. Ba lalle sai kun haɗu wannan suna ce amin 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 ba kafin tukunna yake matsayin cewa tabbacacce ne tukunna a karɓa ba. To sai du'a'u ibada. Du'a'u ibada su ne addu'o'in da ake bayan sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, wanda suka tabbata a sunna. Bayan ka'idar da sallah manzo Allah ya koyar, ya ce da ka ce astaghfirullah astaghfirullah so nawa? So uku. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. In ka gama zaka yi Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Sannan zaka kawo Allahumma la mani lima ataita wala mu'ti lima manata wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Sannan ka kawo la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah mukhlishin lahu ad-din wa law karihal kafirun. In ka gama ka kawo subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Ka kawo Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm zuwa ƙarshe kafa ɗaya. Sannan ka kawo qul huwa, falaki, nasi kafa nawa? Kafa ɗaɗɗaya a azahar da asar ko? Yawa, magariba kuma da asubahi ka kawo uku uku. Wayannan su ne abin da suka dace a sunna, su ake kira da suna du'a'u ibada. Bayan sallah su ake yi. Kenan idan ka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya kawo cikin Fatawa Salat, yayi bayani akan cewa ba wani hadisi da ya samu tsayayye ingantacce wanda aka samu bayan sallan azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asubahi manzo Allah na daga hannu ya addu'a haka. Babu shi. Yace babu. Saboda haka babu. Ba a daga hannu bayan sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i kai ta addu'a haka, ya Allah, ya Allah, wajen aiki promotion ɗin nan, ya Allah. A in kana son haka sai ka tashi bayan sallan azhar sai kai nafila, sai ka daga hannu. A bayan nafila kana da dama kai duk addu'an da kake so. Ina fata an gane. Amma idan a azahar ne ko la'asar ko magariba ko isha'i kake so za ka yi addu'a, to nan kuma sai ka jira a sujjadanka. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa yake cewa fa inni nahaitukum anid du'a'i fi ruku'i, ya ce na hana ku ku yi addu'a a cikin ruku'i, hadisi a Ibn Majah. Sai ya ce wa amma sujud fa azimu fihi rabb, amma a sujjada ku girmama Allah. In kai sujjada a nan kana da dama kai addu'a, ya Allah ka kara mun promotion a wajen aiki, ya Allah kasuwanci na Allah ka fada damu, duk wannan kana da dama a sujjada. Amma ba abina ba, ba ruku'i ba, ba kuma a bayan sallah ba, ba a daga hannu ayi addu'a. Ina fata an gane. Addu'o'in da suka dace da sunna shi ake yi. Sai kuma bayan kiran sallah, ladan ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah, sai kai Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadan alwasila wal fadila wa ba'asu maqama Muhammadan alladhi wa'ata, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Idan kai wannan addu'an, ba salatul fati ba za ka yi ba. A banda salatul fati, salatul Ibrahimiyya za ka yi, dan ita ne na annabi. Da in kai wannan sai ka daga hannu, sai in ka daga hannu sai kai addu'an da kake so bayan kiran sallah. Manzo Allah ya ce addu'a ba'da al-adhan la yuraddu. Manzo Allah ya ce addu'an da kai bayan kiran sallah yana cikin lokaci mai tsada wanda Allah yake karɓa. Yawa.
Kuma wallahi Allah na karɓa da ikon Allah. Yawa, ina fata an gane, wallahi Allah na karɓa. Mu dai mun gani, mun jarraba kuma yayi. Yawa, so saboda haka kai ma ka jarraba. Wayannan su ne wajejen addu'a. Idan ba haka ba, malamai yan bid'a, dillalan sharri, jakadun kazafi, su ne suka kirkiri mene? Addu'a bayan me? Bayan sallah. Sai a ce a kawo inna haɗe na kafa 11, kana inna sha na ka wal abta, sai ka ji ya ce li ila fi kafa 10. Shi fa ba yi yake yi ba. Wai ka tambaye su ce wai shi a zuciyarsa yake yin ta, a tunani yake yi. Tsabar rainin wayo. Yawa, to wannan ba sunna ba ne. Sun kirkiri wa'annan addu'o'in ne domin nema wa kansu kuɗin shiga. Ina fatan ka gane. Kamar yadda a da an kirkiri taron suna ne don nema wa kai kuɗin shiga. Da jama'a suka zo, Allah ya taimaki Baba Buhari ba don ya mutu ba. Ya zo ya raba ma kowa aiki, da ɗan izala, da ɗan ɗariƙa, da ɗan shi'a. Duka bid'an taron suna aka hakura aka batta. Dan dole, kuma in ka bar mene dan dole akwai lada ne? Wallahi duk wanda wai me gayu suke faɗa ne ba, duk wanda ya bar wuya wai dan menene ba lada? Eh, gayu suna cewa wanda ya tuba dan wuya ba lada, amma a shari'ar musulunci in ka tuba dan wuya akwai lada.
Kuma suna bayar in an idar da sallah, zaka samu wani sai ya ba da 500, malam ayi mana addu'a.
Eh. Na'am. Eh.
Shafa kuma wannan ya kawo 200, malam ayi mana addu'a.
Bid'a ne.
Zaka samu malam ya tashi da 2,000.
Da 2,000, 3,000, shi bayi da sana'a, yana zaune a wajen. Ai sharrin da muke fama da shi yanzu da wannan malaman da suke tada mu fada da jahilai ba rashin sana'a ba ne, su ba su da sana'a. In aka fahimci gaskiya, kowa ya fahimci inda aka dosa, to ina za su ci abinci? Ka fa gane fa faɗan mu da yan dariƙa ba fa zalla akan maganan addini ba ne. Su fa suna ga hanyar abincin su ba zai kare ne fa, saboda ba su da shaguna, ba sa sana'a. Ba wani dan malamin dariƙa da matuƙar wahala ka gwada ka ce ga kantin sana, yana da wahala. In ka ga malami tela sai Ahlus sunna, in ka ga malami dan kasuwa Ahlus sunna. Yawa, shi yasa malaman mu su ma suka nemi lalacewa. In ka ga kafinta Ahlus sunna. Yawa, kaga mesin Ahlus sunna, malami ne mesin, malami ne fenta Ahlus sunna. Amma shi yaushe zai sa rawani ana banka masu kuma ya kama hanya je ya ce maka zai je sana'a? Ina, ai su za su ci ne. Ku je ku nemo, ku Allah ya ba ku mu samu. Eh, Allah ya ba ku mu samu, su haka suke fada. To mu kuma tarbiyyar da aka mana shine Allah ya ba mu mu ba ku. Kaga da bambanci tafiyar mu tsakanin mu da su. Shi malamin Ahlus sunna, tarbiyyar irin su Sheikh Jafar, irin su Albani, irin su Dr. Idris da kake kallo, tarbiyya ne na Allah ya ba mu mu ba ku, mu karantar da kai, mu nemi kuɗinmu, mu gina masallacinmu, ka kuma zo in muna da kuɗi mu baka mene, mu baka kayan shan ruwa a wajen. Haka aka koyar da mu. Amma bayan mu jira ka gina masallaci, ka kawo mana ra'ayinka, ka sa mana tsarinka, ka ba mu saikula. Ah, wannan ba tafiyar mu bace, wannan ba tafiyar mu bace. To shi yasa tafiyar mu har abada ba za ta yi daidai da su ba. Yawa, tafiyar ne malam da tarbiyyar ba iri ɗaya ba ne, duka ba iri ɗaya ba ne. Yawa, akwai wani na san yana ji na, dan bid'a ne, amma ba wani karatu da nake yi wanda baya bi, yana ji yanzu haka. Muka yi magana da shi, ya yi jugin duniyan nan, sai in bashi account number, wai zai samu kuɗi. Nace masa ni ba irin wannan malaman ba ne. In baka account number ka samun kuɗi akan me? Nace masa idan kana so in amfana da kai, ina da sana'o'i, ka zo ka sayi kaya a wajena. Wallahi babu farin cikin da nake ji in kana so ka taimake ni in baza kayan kasuwa na, ka zo ka saya. Yawa, in kana son kawalin, nace ko tirela 10 kake so, in Allah ya yarda zaka iya samu. Yawa, ga shaida ɗaya a nan, mun je har kamfanin da shi ya gani. Na ce masa idan kana bukatan in karu da kai, Allah ya maka dukiya, tunda kana project, to idan ka tashi sayan fentin ka, ka zo ka sayi kawalin a wajen mu, haɗa maka fenti da shi. Ko tirela 10 kake so, insha Allah ta'ala za a samar ma. Yawa, in ba haka ba, ka zo ka, ina da karafuna na Nubas da nake sayarwa, ka zo ka sayi karafunan Nubas a wajena. Amma ni bana cikin malaman da zaka ce wai kana dan bid'a in baka account number na ka samun kuɗi. Ai ni dan bid'a bai kuɗin da zai taimake ni da shi ba.
Na rantse da Allah yayi kaɗan. Yana ji na yanzu haka. Yawa. Na ce masa wallahi Allah bai ba wa ɗan bid'a kuɗin da zai taimake ni da shi ba. Kuma ina roƙon Allah ya raba ni da mutuwar zuciyar da ɗan bid'a ne da ɗauki wani abu ya ban. To su malam wane ma, su wane wane ma a Kano, su ma na tura musu kaza, na ce wannan su suka saya. Ni dai baka da kuɗin da zaka bani. Ka ji wannan. Baka da shi. Wallahi baka da shi. Kuma zan mutu da talauci, wanda talaucin ya kashe ni akan ɗan bid'a ne ya bani kuɗi. Ah. Yawa. Shine. Yawa. Allah ya sawake. To irin wayannan malaman malam suna nan. Su ne su sana'ar su shine me? Su ci da addini shine. Idan za su yi tafsiri, ku faɗi nawa za ku biya su. Yana limanci, nawa ne albashinsa? A ka san malaman nan ba malam yanda suke wa'azi ne zai je, to nawa za ku biya? Nawa ne za ku biya? Nawa za ku biya? Ni da wa'annan ka je wa'azi ma ihsani ma a maka, ni da a haramu wallahi nake ɗaukan sa. Sai da na zo ina karatu na tarar da maganganu na malamai da hadisin da aka kafa istidlali da shi, manzo Allah yake cewa in baka tambaya ba aka baka, ka karɓa. Yawa. Shine. Amma bayan da mutum ya je ya yabo, ya yayyabo abubuwansa, ya zo ya yaba maka. Kuma wallahi ko 'yan siyasa idan da su maka kyauta kai hatara. Ba kowane ɗan siyasa ne zai baka kyauta tsakaninsa da Allah ba, sai wara a zalika akwai abubuwa. Dole ka tsaya ka auna kwakwalwanka. Kwaɗayin na meye, hanzari na meye? To rashin sana'a shi yake haifar da irin wannan abubuwan. Su malamai ne sun fi ƙarfin su shiga kasuwa su yi kasuwanci, kuma manzo Allah ɗan kasuwa ne. Shine ga ƙalubale. Ƙalubale. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan kasuwa ne. Abubakar ɗan kasuwa ne. Umar ɗan kasuwa ne. Usman ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa ma. Nana Aisha take cewa babanta Abubakar ya mallaki ukiya 1000. Ukiya biyun nan fa, ukiya 1000 ne ya kai kusan tiriliyan da wani abu yanzu haka. In kai kwambatin ɗinsa. Ba talaka ba ne ba, Sayyidina Abubakar. Haka Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Idan kai kwambatin ɗin kuɗin da ya bayar lokacin sayan su Bi'ir Ma'una da sauransu, a yanzu kai kwambatin ɗin kuɗin ya kai kusan miliyan 700 kuɗin. Wanda zai cire miliyan 700 a cikin dukiyarsa lokaci guda malam, ya yi aiki da shi wa addini, a sayi dawaki, a yi wane ne wa addinin musulunci, ka san ba ƙaramin mutum ba ne, ko ba gaskiya ba ne? Yawa. To dukkaninsu suna da sana'an yi. Lokacin da manzo Allah ya hijira ya taho daga Makka zuwa Madina, aka zo kowa na cewa a'a, da a zauna a gidansa, wannan ya zauna a kaza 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 kaza. Manzo Allah da ya da zango cewa yi, suka ce to ga za a gina masallaci. Suka zo za su abin nan din a nemi fili ayi wai, ya ce a'a. Ya sake taguwa sai ya ce sake ta fa innaha ma'mura, umarni aka mata, inda ta tsaya a wajen za a kafa masallacin. Ta je ta tsaya, da ta tsaya a wajen ya ce a nemi mai filin, nawa ne kuɗin filinsa a biya shi, a nemi kuɗin a saya, ba mai ba da sadaka ba. Amma yau malaman haka suke rayuwa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke ce su gaya muku waye manzon Allah. Wallahi ba ku san manzon Allah ba. Yawa, saboda malaman 419 sun riga sun lulluɓe ku, sun sa kanku a cikin buhu, sun sa kanku a buhu, sun cuci addini, sun mai da addini na musu hidima. Wai yau mutane ba sun zata hidima wa malamai, saya musu motoci, saya musu manyan riguna, wai shine hidima wa addini. Hidiman addini daban, hidima wa malamin addini daban. Yawa, malamin addini ba wai haramun ba ne a masa hidima, amma kar ya zamo baitul qasid akan addinin. Yanzu an maida malamai in kaji sun ce ana taimakon addini, to motocinsu suna kyalli. Ka taimaka wa addini, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Yawa, to da ku gina musu wajen kasuwanci. Shaguna za a zo a gina da sunan mene? An gina wa masallaci. Masallacin a zo janareton masallacin ya lalace, sai an nemi taimako a cikin masallacin. Abin da fa yake faruwa kenan malam. Wannan tafiyar ne muke so a gyara ta. Mai kwaman mai ba za ku iya saya ba, ba za ku iya saya ba, sai an saya muku. Duk abin da kuka samu cikinku, duk abin da kuka samu jikinku, duk abin da kuka samu ƴaƴanku. Ko a jiya muna magana da wani malami, yawa, ya ga irin awayan nan abubuwan, hankalinsa a tashe, ya zo ya same ni. Ni lokacin ban ma na gani ma na shiga wani sabga na, ya zo ya kira ni, na zata wani abu ne ya kira ni, ya zo ya same ni a inda nake fa, ya zo ya same ni.
Wallahi na ga abin nan hankali na ya tashi malam, kaza kaza kaza, ga iyalai ga waye. Na ce masa da Allah ka bar wannan magana da Allah. Wallahi abun kunya ne ni malamin addini ko matashin malami yana magana wai dinga mun magana wai akwai iyalan kan an kashe ka. Ha'a, ni wannan abun yana daure mun kai wallahi tallahi malam.
Iyayen mutum ma suka mutu malam, ba da wani iyaye.
Lalle malam a sa kaimi akan abun nan, wallahi ka gani ga iyalai ga waye ga waye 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 waye. Nace masa da Allah dakata da Allah. Nace wannan abun kunya ne. Maganan da gayu ba sa yin sa, yan sara suka in za su fita fada tsakanin anguwa da anguwa, yan jagaliya ba sa tunanin iyayensu, ba sa tunanin yan matansu, sai kai mai addini. Wallahi tallahi ustazanmu da gyara malam, wallahi tallahi da gyara. Kana malamin addini wai kana karantar da addini, wai kana tunanin matanka, wai kana tunanin wai ƴaƴanka, iyalai yanzu da iyalai yanzu da kaza kaza kaza. Ce da Allah dakata, da Allah, da Allah dakata. Na ce masa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ɗauko addinin nan ya zauna yana tunanin matansa da ƴaƴansa da danginsa, yau da kai ba musulmi ba ne. Yawa, ya kamata ka sani addini ba a gyara sai ta yi zafi tukunna, sai ta yi zafi. Manzon Allah sai ta yi zafi tsakaninsu da wani, tsakaninsu da kafirai, suna neman sa wanted su kashe shi. Allah ya masa umarni ya hijira. Saboda haka wannan ba abu ne sabo ba, ba a kanmu aka fara ba, ba za a daina ba kuma dan an yi a kanmu. Wanda Allah ya kaddari ƙarshen rayuwarsa ne shikenan, haka zai mutu. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya yaudara jini na a hannun wani, wallahi ban isan kauce ma yau ba. Yawa, shi kuma zai rataye da jinin, ni kuma zan tafi a yau. Zai huta ba zai huta ba, wannan kuma ya jajawa kansa aiki, shi ya sani. Yawa, yau ina Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ina Albani, ina dan Meshiya, ina Malam Bello Al-Adamawi, dukkaninsu sun tafi. Malam, wanda suka yi sanadin waɗanda suka mutu a cikinsu, su ma a cikinsu za ka samu akwai wanda ya tafi. Ha, to da ka zauna ne? Ba za ka zauna ba. Yawa, na rantse da Allah ban taɓa tunanin ina karanta wai don wani abu zai zo ya same ni wai ina tunanin wai za ka mutu ka bar iyalai za ka yi wa, wallahi wannan ba cikin lissafi na ne. Iyaka kawai zan faɗa abin da na san gaskiya ne kawai, shine. In na gama sauke abin da yake kai ne ya rage naka. Ni dai na san ai me nake yi, shine. Tunda na san me nake yi shikenan. Yawa, Allah madaukakin sarki ya shirye da mutu. Wallahi malam, abin da aka rasa yau, malaman sunna na gaskiya waɗanda zuciyarsu gaskiya ce a cikin ransu, su ne suka yi karanci malam. Yawa, sai dai Allah ya shiryar da mu. To amma dai alhamdulillah ana ganewa. Sai dai shawarin da nake bayarwa wa matasan Ahlus sunna shine su gyara tafiyarsu. Ba yadda za a yi a ce, ba yadda za a yi a ce a turza a turza da mutumin banza wai yana nan a kafi akan abinsa. Kai mutumin kirki wai ka zauna kana abin nan, kana kai kawo. Ka duba ya wa wannan bawan Allah wanda akwai wani yaro mutumin Sokoto wanda ya ce zai yi waƙa ya sake a Ramadanan nan, Soja Boy. Ka dubi irin ca da aka masa, dan Allah aikin Allah yake yi, ya fasa. Wannan ba wa'azi ba ne wa malamai dan Allah. Duk kalubalen da ke fuskanta amma bai fasa abin da yake yi ba.
Ya ce shi daman ba addini ba ne kawai, shi ya san waƙa iskancin.
Ha, ka duba akwai wani bawan Allah dan siyasan nan wanda kwanakin ba aka sa wani wanda ake zargin cewa wani dan siyasa ya sa an kama shi an zane shi ɗin nan. Me sunansa ne? Dan Kano. Dan Bilki Kwamanda. Dan Bilki Kwamanda, ka duba ka ga yadda ake turzawa da shi a hidiman siyasa. An fa hukunta shi, an kai shi kotu, an fito da shi. Amma ranan a dai shiga mota za a kai shi prison yana cewa muna nan akan bakanmu. Amma wai malamin addini bai da ƙarfin zuciya da iya tsayawa kan addininsa. Wallahi wallahi tallahi, wallahi tallahi ku gyara tafiyar ku. Wallahi ku gyara tafiyar ku. Ni abin da nake kai ba ƙarya nake kai ba. Kuma abin da nake kai na san abin da nake kai gaskiya ne. Idan kana so ka sauke ni akai, wallahi na samu hujjan da zaka sauke ni akan sa, wallahi zan sauka. Shine. Amma wallahi da son zuciyanka ko da barazanan kisa ko da zara idanu, na rantse da Allah wallahi kai kadan. Wallahi kai kadan. Kai kadan, wallahi kai kadan. Annan kenan. Saboda haka wannan shine magana. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya.
Na biyu, kamar in wani ya rasu, kamar zaman kwana 3 ɗin, aka ji a saya katon na biskit.
Na'am. Na'am. Zaman makoki.
Sai a yi masa, sai ya sada, sai a zo ya ce wai a masa fidda'u.
A masa fidda'u bid'a ne.
Wai a karanta hailala wai ladan zai same shi.
Zai same shi, bid'a ne, bid'a ne. Babu zaman uku, babu zaman biyu a shari'ar musulunci. Sai ka tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaransa nawa suka rasu lokacin da yake rayu? Ka san yi ma manzo Allah rashi ai. Ƴaƴansa duka ba sun rasu ba, ɗaya ya bari. Waye rasu ya bari? Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha. Shin da Ruqayya ta rasu an yi zaman uku? Ka taba jin kai duk rashin hankalin dan bid'a bai taba ce an yi zaman uku a ina, a gidan manzon Allah ba? Ko ka taba ji ya faɗa? Eh, ba sa faɗa. Ba a yi zaman uku a gidan manzon Allah ba, ba a yi 40 ba, ba a yi fidda'u ba. Kuma ƴaƴansa shida suka rasu yana rayi, ɗaya ta rasu bayan ya rasu. Ruqayya ta rasu na rayi, Ummu Kulsumu ta rasu yana rayi, Zainab ta rasu ta bashi yana rayi, Ibrahim ya rasu a Madina, manzo Allah yana rayi a lokacin. Haka ne? Nawa? Qasim ya rayu, ya rasu ya bar manzon Allah ne. Abdallah ya rasu ya bar wa? A shine abin nan, Qasim kenan. Su nawa? Al-Qasim su nawa? Su biyar dai, su biyar ko? Yawa, sai Abdallah su nawa? Su shida sun rasu, duka sun rasu sun bar manzon Allah na raye ne. An ji wannan? Nana Fatima ce ta rasu, ya rasu ya batta, har yake ce mata cewa bayan ya rasu da wasu 'yan lokuta za ta bi shi, ba za ta jima ba. To dan Allah ga tambaya nan malaman bid'a, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaransa shida suka rasu, an yi zaman uku, an yi fidda'u, an yi 40, an yi gumba? To ina kuka samu?
Ana haƙuri ba ake tarawa ba.
Na sani kuɗi suke tarawa sosai, ai dama kuɗin ne yasa suke yi, ba wani abu ba. Malam, akwai ɗaya daga akwai wani mijin yata da Allah ya masa rasuwa, yana da abun hannu. Wallahi malam, da aka kama zaman makoki sai da zaman makoki sati kusan sati 2 ana zaman makoki. Kako wanda yakan bar gidansa ya zo wajen kawai ya zauna, idan magariba ya yi, abinci ne kawai ake kawowa, mota ake kawowa, kurkura fa ake kawo na fiye wata,
Har da lemo malam kada wajen.
kurkura na fiye wata malam, saboda yana da shi sai a yi haka. Amma idan malam Tanko mai itace ya rasu, ana dawowa kowa sai ya kama gaban kansa.
Allah ya gafarta, akwai Allah ya gafarta malam.
Inda addini da kaga da ra'ayi talaka da mai kuɗi ne.
Akwai rasuwan da aka yi a anguwanmu, akwai yayan matan Balawunti ya rasu.
Na'am. Na'am.
To da duk masallaci ɗaya haka muke sallah irin masallacin anguwanmu nan.
Na'am.
Abokai ne haka. Da ya rasu sai ɗayan ke ce in Allah sarki wani shi ma ya rasu alamu bi shi. Shi ɗayan bai da komai.
Eh.
Amma shi ɗayan matan Balawunti
Eh, suna da abun hannu su.
eh, kanwansa ne, kuma akwai yayansa babban soja zaka brigadier general ne kaninsa.
Eh. Na'am.
Wallahi malam da ya rasu, malam kaga jama'a ba wata kamar da a yi sallar idi.
Ka gani.
Amma abokin sannan da suke sallah sahu ɗaya.
Eh.
Wallahi malam fa wannan fa ya rasu yau.
Kuma ba a jima ba wancan ma ya rasu.
Aka yi sallansa a Gwallaga.
Eh.
Washe gari at the same time wannan hera su wanda ya wannan magana a masallacin.
Wanda ya magana. Eh.
Wallahi malam makabartan da aka je. Malam in ka ga mutane ka san hannu akai kai kuka.
Eh.
Ba ruwan mutane da kan ba a yanzu ma a gidansu ba.
Eh.
Ba ruwan mutane amma can zan kuna lunguna abinci har da lemu da sauran.
Abinda har kirkiran kuka, wasu malamai har kirkiran kuka suke idan sun je yin ta'aziyya ma wasu shugabanni. Yawa. An samu gwamna mamansa ta rasu ko kanwarsa ta rasu, aka je wajen ana fara magana sai a sako kuka. Malami dan uwanka ya rasu baka yi kuka ba. Malami dan uwanka bai da lafiya kake zuwa ka zo ka gaishe shi. Kanwar gwamna ta rasu ka je kake kirkiri kuka. Me alaka ka da ita?
Wala ƙarƙashin kiran sallah.
Allah ya sa mu wage lafiya malam. Saboda haka malam, fidda'u na uku da na bakwai da na 40 duka bid'a ne, bai da asali a shari'ar musulunci. Wallahi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴansa da matansa duka da suka rasu bai musu haka ba. Kuma Abubakar bai taba yin haka ba. Da Abubakar ya rasu ba a masa haka ba, sahabbai ba su yi ba. Umar ma da ya rasu ba a yi ba. Aliyu da aka kashe shi ba a yi ba. Usman da aka kashe shi ba a yi ba. Dukkaninsu ba wanda aka masa wannan. Saboda haka bid'a ne. Idan mutum ya rasu, iyaka ku masa sallah, ku kai shi, ku ci gaba da addu'a, Allah madaukakin sarki ya masa rahama.
Shikenan, babu laifi dai ka je ka yi ta'aziyya, an kai ta'aziyya ka bar waje, amma ba a zama. Zaman uku, zaman biyu, zaman shida duk haramun ne wannan. Bid'a ne. Allah ya sawwaƙe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, ƙarƙashin kiran sallah.
Akwai addu'an da misali in aka ce ashhadu an la ilaha illa, aka zo ƙarshen kiran sallah ne.
Na'am. La ilaha illallah.
To akwai addu'an da ake ce ya kaji aka ce kafin a kawo shi salatin annabi.
Na'am.
Addu'ar da manzo Allah ya
Allahumma rabb hadhihi tamma.
Yawwa.
Na'am.
Kafin ita da ka yi la ilaha illallah wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Na'am.
Shi bai inganta wannan addu'a?
Abinda muka sani tabbatacce shine manzo Allah sallama cewa yi iza sami'tumun nidaa faqulu misla ma yaqulu almu'adhdhin. Ga hadisin nan Bulugul Marami kurkusan ka ɗauka zaka gani. Cewa idan ka ji kiran sallah ka faɗi kamar yadda ladan ya faɗa. Ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, haka har ya je kan la ilaha illallah. Sai dai idan ya zo hayya ala sala, shine manzo Allah sai ya ce ka ce la haula wala quwwata illa billah. Lokacin da ladan ya ce la ilaha illallah, kai ma da ka ce la ilaha illallah, sai kai salatin annabi ko ka fara kawo addu'an, duka ya tabbata a sunna. A babu karasawa, ai sahaba annabi ba samu suna karasawa ba, sukan tsaya kawai la ilaha illallah ne. Ya mutane suna karasa, to amma ina suka samu? Shine matsalar ai malam, a ina suka samu? Shi manzon Allah cewa yi faqulu misla ma yaqulu almuazzin. Manzon Allah ya ce ku faɗi kamar yadda ladan ya faɗa. Ladan ya ce la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah, sai ku yi salatin annabi, ba ku ce sallallahu alaihi wa sallam ba.
Ba wannan wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa
A'a, babu wannan. Salatin annabi ne, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ka yi Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati Muhammadin alwasila wal fadila wa basu maqaman mahmudan allazi wa'adta. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Wannan shine abin da ya zo a sunna. Kuma wallahi ka san Allah malam, sunna daɗi ne da shi, saboda a cikin sunna babu 419. Ka fa tsaya ne fa kawai fa wai inda aka ce maka yadda manzon Allah ya koyar da kai. Malami Ahlari ya ce waya kifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umurce shi, wa nahayihi, da inda aka hane shi, wa ya tuba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu, tsarkakakke, qabla an yaskhata alaihi, tun gabanin Allah ya fushi da kai. Yawa, so ka tsaya inda aka umarce ka da inda aka hane ka. Yawa, inda aka umarce ka tsaya a nan, inda aka hane ka hannu, shikenan. To saboda haka kin ga kaga sunna daɗi ne da shi, ba wani kwana a ciki. Kawai mun ce ne yi abin da manzon Allah ya, shikenan a zauna lafiya, ba wani kai kamu, babu wani kai kawo a ciki. Shine shikenan ka zauna lafiya, ba wani damuwa. Amma idan ka ɗauki abin nan an yi ta yawo da hankalinka kenan, a gwara ka ta can, a gwara ka ta can, dan ita bid'a bata da burki. Motanta in ka shiga to sai inda mai ya tsaya kawai. Yawa, sai inda mai ya tsaya, sai inda mai ya tsaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A mala lokaci yayi, ayi haƙuri sai gobe. Yawa, insha Allah ta'ala mu yi haƙuri sai gobe. Gobe in ya so insha Allah ta'ala sai mu ware kamar minti 10 ko 15 sai a sake yin tambayoyi din Allah yadda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izzana bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa a'izna min sharri nufusina wash-shaytan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.